الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وآله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna masu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ƙaddara wa shi da yarda shi ya sake ba mu dama ta dawowa a cikin wannan hili namu na darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muke gabatar da shi a cikin littafin Al-Mukhtasar fi Tafsir Al-Qur'an Al-Karim, daga nan markaz na Sheikh Malam Habibu Labo rahimahullah.
Amin.
A nan birnin Maradi, Jamhuriyar Nijar. A yau zai kasance rana Attanin 26 ga watan 5, shine watan Jimadal Ula, hijira 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan 11, miladiya 2025. Kuma a yau za mu gabatar da halaka ta 149. Muna cikin tafsirin sura ta 10, Suratu Yunus kenan. A satin da ya gabata mun kwana ƙarshen aya ta 30 daidai. Kenan a yau karatunmu zai fara farkon aya ta 31, waɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Qul, ka ce, man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne ke arzuta ku daga sama da ƙasa? Amman yamliku sam'a wal absara, wane ne yake mallaka ji da gannai? Wa man yukhrijul hayya min al mayyiti, wane ne wanda yake hitar da rayayye daga matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayyi, kuma ya hitar da matacce daga rayayye. Wa man yudabbiru al amra, wane ne ke jujjuya al'amura? Fa sayaquluna Allah. To hakika tabbas za su ce Allah ne ke wannan aiki. Fa qul, ka ce, afala tattaqun, shi ba za ku jin tsoron Allah ba? Ma'ana qul ayyuhar rasul, ka ce ya kai wannan manzo, li ha'ula'il mushrikina billahi, ga wa'ancan wa'anda suke masu haɗa Allah da wani na gumaka da sauran wasu abubuwa wa'anda za su kama su su ma su yi musu bauta irin yadda suke bauta ma Allah. To ka tambaye su game da wannan, shi wane ne man yarzuqukum min jihati sama'i, wa ke arzuta ku ta wajen sama? Ma'ana wa ke arzuta ku ta sama? Bi inzalil matri alaikum, kina arzuta ta sama shine ta hanyar sabkar da ruwan sama a kanku, domin ruwan sama suna daga cikin tushe na arziki. Domin duk abin da za ka yi ka samu abinci, To wannan tushe ne na arziki, saboda duk bige-bigen da ake ai neman abinci ne ake. Kun gane ko? To ruwan sama suna cikin abin da ke ba da arziki, wanda za ka sa abu kaɗan amma ya baka da yawa. Tiya guda ka shuka amma sai ka hidda damma masu yawa. Kaga kenan an samu arziki. Don haka wa ke arzuta ku daga sama ta hanyar sabko ruwa? Wa man yarzuqukum min al-ardi, kuma wa ke arzuta ku daga ƙasa, bima yambutu fiha min nabatin, da abin da ke tsirowa cikinta na daga duk wasu tsirrai. Domin duk abin da kuka shuka ga ƙasa ne za ku sanya shi, ita kuma ƙasa ta tsiro da shi. Kenan ashe Ubangiji subhanahu wata'ala yana arzuta bayan shi ne tsakanin sama da ƙasa. Wa bima tahwihi min ma'adin, sannan da abin da ita ƙasa ta ƙumsa ta tattara shi na daga ma'adinoni, nau'i nau'i na arziki da ke cikin ƙasa, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya aje shi ne don arziki gare ku. Babu wani daga cikin alloli da ake bauta ma na gumaka ko wani abin da ya kama da su da ya isa ya aje wannan arziki. Kuma a yau idan ka kama wasu aljannu kana bauta musu, ko ka kama wasu dabbobi ko wasu itace kana bauta musu, to ka tafi ka roƙe su ka ce su gwada ma ina zinariya take. Babu wanda zai iyawa. Duk aljannun da za ka tarawa ka ɗauke su abun bauta ma, ba su iya su ce to zo ka ga wannan wuri kaza akwai zinariya, babu su. Ko akwai fetur nan. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ke aze wannan arzikin, kuma shi ke nuna muku inda za ku samu shi lokacin da ya ga dama. Domin ai duk arzikin da ake gani can baya, kakannin kakanni ai sun rayu amma ba su gane shi ba, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala bai nuna musu ba. To Allah ta'ala dai shine wanda yake arzuta ku daga ƙasa ta wajen tsirrai da abin da ta ƙumsa na nau'i nau'i na ma'adinoni, zinariya, diyaman, fetur da sauransu. Wa man yukhrijul hayya min al mayyiti, kuma ka tambaye su, in ka tambaye su wa ke hitar da rayayye daga matacce, kal insani minan nutfa, misali kamar mutum ɗan adam da aka hitar da shi daga ɗigo na maniyi. Kaga shi matacce ne, asalin halittaka matacce ne, abun kaɗan kaɗan a raya shi sai ka hito kana rayayye. Wattaira min albayda, haka tsuntsu shi kuma aka hitar da shi daga mi, daga kwai. Kwai matacce ne, amma daga cikin shi ne kuma mai rai ke hitowa. Wa man yukhrijul mayyita min alhayy, kuma wane ne yake hitar da matacce daga rayayye, kan nutfa min alhayawan, kamar nutfa digon mani daga abin da yake mai rai na dabba ko na mutum. Gane ko? Shi asalin abin da zai halatta ɗan adam ya zarraye, to shi lokacin da ya hito matacce ne. Wal baydatu min at-tayr, haka aka hitar da kwai daga tsuntsu. Kwai da daga cikin shi ake samun tsuntsu mai rai, asalin shi in ya hito matacce ne. To duk tambaya ce nan a tambayi su mushrikai da suka bar Allah suka kama abin bauta daban-daban. Wake yin wannan? Wa man yudabbiru amra samawati wal ardi, wane ne ke jujjuya lamarin sammai da ƙasai? Wa ma fihinna min makhluqat, da kuma abin da ke cikin su na daga halittu. Diba yadda sama take da faɗi da girma da yawa, wa ke gudanar da ita? Diba ka ga yadda ƙasa take da faɗi da yawa da nau'i nau'i na halittu. Gudanar da halittu na mutane kawai shi kaɗai ya isa ya gwada ma ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Mutane kawai, lahiyarsu, abincinsu, kwanciyar hankalinsu, kai da kawansu, natsuwarsu, duka Allah shi ke tsara wannan wa, shi ke gudanar da wannan. Duk kullum idan sahiya ta waye mutane suka hita, to cikin hawan ga abun ne suke.
Amma Ubangiji subhanahu wataala suke tsara abin. Kowane ɗaya daga cikin mutane da ya hita zai dawo da rabon shi, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya tsara. Yau ina mutumin da zai iya gudanar da kai da kawo na mutane? Babu shi, babu shi. Don da ‘yan ƙasa guda in aka baka kawai sai dai ka ce ɗan kama mini can, wani kama mini can, kai kama mini can. Ko dole ka ce kai riƙe wuri kaza, kai riƙe wuri. Shi ma inda aka bashi aka ce ya riƙe, shi ma ya kakkasa ce to kai riƙe kaza, kai riƙe wuri kaza, riƙe. Haka nan ne ke sa sai kawai hakan a lallaba mulkin sai ya tahi. Amma shi Allah shi kaɗai ke mulkin shi, subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai ke mulkin shi. Da don haka ka tambayi su wa ke juya lamarin sama da ƙasa da abin da ke cikinsu na halittu. To idan ka yi haka nan, idan ka tambaye su, fasa yujibuna bi anna fa'ila zalika kullahu huwa Allah. Tana ɗan yin masu abin gugu. A kenan za su baka amsa da cewa lalle wanda ke aikata haka dukkan shi shine Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke aikata haka. Faƙul lahum, to ka ce musu, afala ta'lamuna zalika wa tattaquna Allah? Shi ba za ku yi sanin haka ba, ku ji tsoron Allah ta'ala, bimtithali awamirihi, ta hanya aikata umarnin shi, wajtinabi nawahihi, da kuma nisanta hanin shi. Tunda har kun gano haka, to ku yi izina da wannan, ya kasance kun ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kun riƙe ainihin bin umarnin shi, kun nisantu daga abubuwan da ya hana. Allah ta'ala ya ce,
فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون.
Allah ta'ala ya ce, fadhalikumullahu, to wannan wancan ɗinku da aka ambata muku shine Allah, rabbukumul haq, Ubangijinku na gaskiya. Fa ma za ba'da haq, to mi ke bayan gaskiya illa dalal, sai bata. Fa anna tusrafun, to yaya ake kautar da ku? Fadhalikum, wancan ɗinku, ayyuhan nasu, ya ku mutane, alladhi yaf'alu dhalika kullahu, wanda yake aikata haka dukkan shi wanda aka ambata, abubuwan da aka ambata, huwallahu alhaqqu khaliqukum, to shine Allah na gaskiya mahaliccinku, wa mudabbiru amrakum, kuma shine Allah na gaskiya mai jujjuya al'amuranku. Famadha ba'da ma'rifatil haqqi ghayra al-bu'di anhu wad-diya', ba abin da ke bayan sanin gaskiya banda nisanta da gare shi da kuma wulaƙantara da tozarta gare shi. Lokacin da duk san gaskiya, to ba abin da ya rage maka sai dai kawai ka nisanta ka ƙi. Mun gane ko? In dai ka gane gaskiya ce, to kuma ka yi kaɗan ka ce ƙarya ce, yanzu sai dai ka ƙi aikatawa, shi ne ka nisanta daga gare ta. Shi ne Bahaushe kica daga ƙin gaskiya sai ɓata. Mun gane ko? Kaga ya tankaɗe wannan karin magana daga ga ayi fa ma za ba adal haqqi illa dalal, ba abin da ya rage bayan gaskiya sai bata. Bahaushe shi kuma ce daga ƙin gaskiya sai bata. Ya daidai da aya. Karin magana ka Bahaushe ka riƙe, daidai da aya yake. Haka Allah ma ya ce ba abin da ke bayan gaskiya sai bata. Daga ka ƙi gaskiya to ɓacewa haza kai. To don haka yake cewa fa aina tadhhabu uqulukum, to ina ne hankulanku suke tahiya? Ina hankulanku suke tahiya bayan ga gaskiya kun gane ta kuma ku ƙaurace mata? An hadhal haqq aljali, ina ne hankulan kuke taya daga wannan gaskiya wadda take bayyana ƙarara? Kenan daga inda gaskiya ta bayyana ƙarara, to babu inda hankalinka ya kamata ya tai sai zuwa gare ta. Allah ta'ala ya ce,
كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Allah ta'ala ce, kazalika, kama haka ne, haqqat kalimatu rabbika, kalma Ubangijinka ta tabbata, alal ladina fasaqu, akan wa'anda suka karkace daga hanya Allah, annahum la yu'minun, ce lalle su ba su yin imani. Ma'ana kama thabatatir rububiyya alhaqqa lillah, kama yadda rububiyya ta gaskiya ta tabbata ga Allah. Nan rububiyya shine ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, kamar an ga da muka ambata, ruwan sama, tsirar da tsirrai, kashewa, rayawa, juya al'amura. Wannan shine rububiyya. Dole shi ma tauhidi ne mai zaman kanshi, ka yarda Allah shi kadai ke wannan. Mun gane ko? To kamar yadda wannan rububiyya ta tabbata cikin Allah wanda yake na gaskiya, ta tabbata gare shi haƙiƙa, wajabat ayyuhar rasul kalimatu rabbikal qadariyya, ya kai wannan manzo, kalma Ubangijinka ta kaddara ta wajaba, alal ladina kharaju anil haqi, akan wa'anda suka hita daga gaskiya ina dan tsaurin kai. Sun bar gaskiya ne dan tsaurin kai, ba dan ba su gane ba gaskiya ce. Annahum la yu'minun, kalma Ubangijinka ta tabbata akan su cewa lalle su ba su yin imani. Kenan duk wanda da gangan da gangan ya ƙi gaskiya bayan ya gane ta, to kenan lalle kalma Ubangiji sai ta tabbata akan shi cewa shi ba zai yi imani ba. Saboda in bai gane ne ba, to shine za a butunciya ta yi nan gaba ya gane ko. To wanda ya gane kawai kiyawa yayi, to kaga ai shikenan ba butun imani gare shi. Min fawaidil ayat, wasu daga cikin fa'idodi da muka samu cikin wa'annan ayoyi. Fa'ida ta ɗai, a azamu na'imin yuragabu bihil mu'min, mahi girman ni'imomin da ake kwaɗaitar da mumini da su, huwa nazaru ila wajhillahi ta'ala, shine dubi ya zuwa huska Allah ta'ala. Domin kallon Allah subhanahu wa ta'ala shine mahi girma cikin ni'imomin da za a kwaɗaitar da kai don ka ci gaba da imani da shi. Cewa in ka yi imani da shi ka samu aljanna, kai za ka ganin Allah. Su kuma waɗanda suke kafirai ba za su ganin Allah ba abada. Dama nan duniya ba a gane shi, ba su gane shi ba. In an je lahira, Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun. Shikenan an ƙare. Lalle su a wannan yinin kafirai abun sha makanciya ne daga ubangijinsu, ba za su gane shi ba. Da su kuma muminai, mahi girman ni'iman da ake kwadaitar da su shine akwai ganin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya yi aljanna ma daɗi. Amin. Sai fa'ida ta biyu, bayanu ƙuduratillahi. Ayoyi sun mana bayanin ikon Allah, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma sun nuna mana cewa lalle shi Allah mai iko ne akan dukkan komi. Fa'ida ta uku, at-tauhidu fi rububiyya, tauhidi a cikin rububiyya. Kenan kullum kamar yadda muka ambata ce shi rububiyya kadaita Allah da ayyukan shi shine tauhidin rububiyya. Ka yarda Allah ke kashiya, Allah ke raya, Allah ke saukar da ruwan sama, Allah ke juya al'amura da sauransu, Allah ke halitta, duk ka yarda shine tauhidin rububiyya. Ka yarda da ayyukan Allah nashi ne, shi ke yi, ba wani ke yi ba. To yin tauhidi, a tabbatar da tauhidi a cikin rububiyya, wal ishraku fil ilahiyya, amma a yi shirka cikin ilahiyya shine wajen bauta Allah, to batilun, wannan tauhidin na rububiyya ya zambatacce. To shine abin da su mushrikai suka yi. Ko su mushrikai sun yarda Allah ke saukar da ruwan sama, kamar yadda kai ma musulmi ka yarda. Sun yarda Allah shi ke rayawa, Allah shi ke kashewa, Allah shi ke juya al'amura, kamar yadda kai ma musulmi ka yarda. To amma ina aka sha bamban da su? To yanzu tun da shi ke wannan, to mu zo duk mu aje wasu abubuwan bauta, mu bauta mai shi kadai. To nan ne suka ce kai, nan fa ba za ta sabu ba.
Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu duk alloli da tarin allolin nan da gare mu, a ce Allah ya koma guda ɗaya, kai wannan abun mamaki ne. To shi yasa aka ce wannan rububiyar tasu ta zan ɓatatta. Saboda me? Ba su yarda da tunda Allah ke wannan abu shi kaɗai ba. Ai shi rububiya dan ta kai ka ga tabbatar da uluhiyya ne ko? Tunda ka yarda Allah ke saukar da ruwan sama, ke kashe, ke raya, ke halitta, to shi ne abun bauta ma shi kaɗai, sai ka ci gaba da bauta mai shi kaɗai saboda wagga hujja. To su hujjar ta samu, amma sai suka yi bauta mai shi kaɗai, don haka wancan tauhidin ba zai amfane su ba. Fala budda min tauhidihima ma'an, babu makawa daga kaɗaita su tare, ka kaɗaita Allah ga ayyukan shi, ka kaɗaita Allah ga bauta. Gane ko? Ka ƙara ka kaɗaita shi ga asma da sifat. Gane ko? Sai fa'ida ta huɗu, idza qada Allahu bi adami imani qaumin, idan Allah ya hukunta rishin imanin wasu mutane bi sababi ma'asihim, saboda dalilin sabansu, fa innahum la yu'minun, to lalle su tabbas ba za su yi imani ba. Kenan sun zama mutane ne masu saban Allah, Allah ya hukunta cewa su ba za su yi imani ba, to tabbas ba za su yi imani ba. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ya ce:
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون.
Allah ta'ala ya ce, ƙulka ce, hal min shuraka'ikum, shi daga cikin abokan tarayya ku, man yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, akwai wanda yake fara halitta sannan ya sake maido shi? Qulillahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu, kace Allah shi ke fara halitta sannan ya sake maido shi. Fa anna tu'fakun, to yaya ake karkatar da ku? Qul ayyuhar rasul, kace ya kai wannan manzo, li haula'il mushrikin, ga wa'ancan mushrikai, hal min baini shuraka'ikum alladhina ta'budunahum min dunillah, shi a cikin abokan tarayya ku da kuke bauta musu koma bayan Allah, man yunshi'ul khalqa ala ghairi mithalin sabiq, akwai wanda ke kirkira halitta ba akan wani misali ba da ya gabata, kamar yadda Allah ya yi? Saboda Allah ya kirkiri dukkan halittu ne ba tare da ya kwaikwaya ba daga wani. Gane ko? Kama a ce wani ya yi wani gida sai ka yi irin shi, kaga misalin sabiq, ba kai ka fara yi ba, kwaikwayo ka yi. Wani ya ƙera mota, sai wani shi ma ya ƙera irinta, kwaikwayo ya yi. To duk halittar da ke da kwai duniya, Ubangiji subhanahu wataala shi ya ƙirƙire ta. Kuma kowa ya san cewa wanda ya ƙirƙira ya fi kai ƙololuwa cikin ainihin kaihin hankali da kuma ainihin samun matsayi sama da wanda kwaikwayo ya yi ko? To Ubangiji subhanahu wataala duk halittar da ka gani a cikin duniya, da wadda ka gani da wadda baka gani ba, shi ƙirƙira ya yi, ba wani ya gani ba ya ɗauki samfari. To don haka ka tambaye su shi abubuwan tarayyarsu da suke bauta ma koma bayan Allah, irin bautar da suke ma Allah, akwai wanda ya yi ƙirƙira halitta akan misali da ya da misali ba da ya gabata? Thumma yab'athuhu ba'da mautihi, sannan ya sake tada shi bayan mutuwar shi. Halittu da Allah ya halitta na mutane, Allah shi ya ƙirƙire su, sannan kuma akwai lokacin da zai sake tado su. Qul lahum, ka ce masu, Allahu yunshi'ul khalqa, Allah shine yake ƙirƙira halitta ala ghairi mithalin sabiq, ba akan misali ba da ya gabata. Thumma yab'athuhu ba'da mautihi, sannan ya sake tado halittun bayan mutuwarsu. Fa kaifa tusrafuna, to ya ake karkatar da ku, ayyuhal mushrikun, ya ku mushrikai, anil haqi, daga gaskiya, ila al batil, akai ku zuwa ƙarya. Na'am.
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي؟
أمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون.
Allah ta'ala ce ƙulka ce hal min shuraka'ikum, shi daga cikin abokan tarayya kuma yahdi ila alhaqi, akwai wanda yake shiryarwa ya zuwa ga gaskiya? Walillahu yahdi lil haqqi, ka ce Allah shine ke shiryarwa ga gaskiya. Afa man yahdi ila alhaqi, shi wanda yake shiryarwa ya zuwa gaskiya, a haqqu an yuttaba'a, shi cancanta da abishi, amma la yahdi illa an yuhda, ko wanda bai shiryarwa sai an shiryar da shi. Fa malakum kaifa tahkumun, me ya same ku, yaya kuke irin wannan hukunci? Ma'ana qul lahum ayyuhar rasul, ka ce musu ya kai wannan manzo, hal min baini shuraka'ikum alladhina ta'budunahum min dunillah, shi a cikin abokan tarayya ku da kuke bauta musu koma bayan Allah, man yurshidu ila alhaqi, akwai wanda yake shiryarwa ya zuwa ga gaskiya, ya kai ka ga abin da yake shine gaskiya? Gumakan da kuka kama, mutanen da kuka kama kuna bautar su, aljannun da kuke bauta ma, itacen da kuke bauta ma, akwai wanda suke shiryar da ku ya zuwa ga gaskiya? Qul lahum, kace musu, Allahu wahdahu yurshidu ila alhaq, Allah shi kadai yake shiryarwa zuwa ga gaskiya. Yana duk wanda kaga ya kama gaskiya, ya bi gaskiya, to Allah ne ya shiryar da shi. To wannan kenan ita ce shiryarwa wadda Allah yake cewa fa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, wadda hatta ga annabin shi sallallahu alaihi wasallam ya amshe ta, ya ce kai baka shiryar da wanda kake so. Gane ko? Da annabi yana shirye da wanda yake so, da bai bari ba ammin shi Abu Talib ya tahi ba tare da kalmar shahada. Shi yasa ma daga cikin dalilan sauka aya an ce akwai wannan qadiya ta shi ammin shi Abu Talib. Gane ko? Annabi yayi ƙoƙari ga ya karɓi kalmar shahada, amma bai karɓa ba. Saboda me? Nan wurin Allah ne ke wannan, ya tusa ma, ya tankwara zuciyarka, ya tilasta ta ga tabi shirya. To wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma shi annabi abin da yake bayani yake. Mun gane ko? Shine manufa ayat da cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Yana bayani, ya gamsasshen bayani, kamar yadda sauran malamai da suka biyo baya su ma bayani ne suke. Babu wani wanda zai ce shi ke shiryar da shiryarwa. A iyaka dai zai zo ya yi bayani gamsashe, wanda Allah ya bashi rabon shirya tab sai ya kama ya ce kai ya yarda wanga bayani ya gamsar da shi, ya yarda Allah kaɗai ake bauta ma, ya yarda annabi shine ya zo da addini. Kawai sai ya karɓi kayan shi, ka rasa yaya aka yi. Ila wasu ma ƴan uwan shi su yi ta mamaki, ya aka yi wani ya shirya? To shirya Allah ce. To shine Allah yake cewa a jefa tambaya ga masu bauta koma bayan Allah, akwai cikin wa'annan abubuwan bautar su akwai wanda ke shirya zuwa ga gaskiya? Qul hal man yarshidu nasa ila alhaqi, shi akwai wanda ke shiryar da mutane zuwa ga gaskiya? Wa yad'uhum ilaihi, kuma yake kiransu zuwa gare shi, aula an yuttaba'a, shi ya cancanta da abishi, amma abudatikum allati la tahtadi bi nafsiha, ko ku abubuwan bauta ku wanda ba su iya shiryar da kansu ma, illa an yahdiya ha gairuha, sai in waninsu ya shiryar da su. Gunki da aka zo aka aje, mutum zai sawo gunki ko ya sassaƙa ya zo ya aje. To wannan gunkin in ya shekara 1000 nan aje bai iya motsa kanshi. Ba ka ganin haukan wanda zai aje gunki, in ya shekara 1000 bai iya motsa kanshi. Kenan kaga bai iya shirye da kanshi sai in shi an ka shirye da shi, sai in ya ɗauke shi ya gudda shi. Kuma da za a katari a kuskure sai ya tuntsure ya faɗi. To nan zai zamna sai dai in kuma an dawo an tada shi. Yanzu wanga ya cancanta ya zan abun bauta. Haka in akuya ka refata, in kaza ka saki, masu durgu, masu baka akuya, in ta zo dai ta ɗarme ta, to in a shekara 100 ba ta kawo mata ciyawa ba, To ba ta iya samun ciyawa. In a shekara 100 ba ta kawo mata ruwa, ba ta iya neman ruwa da kanta. Haka nan in a shekara 100 ba ta kwance ta ba, ba ta iya kwance kanta. To wanda bai iya ceton kanshi da kanshi, to kai ka dogara gare shi? Kaga akwai shirme. Don haka ya ce, famalakum kaifa tahkumuna bil batil? Me ya same ku, yaya kuke hukunci na ƙarya, hina taz'umuna annahum shuraka lillah, lokacin da kuke raya cewa wai su wa'anga abubuwan na abubuwan bautan nan, wai su ma abokan tarayya ne na Allah. Ta'ala Allahu an qaulikum uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma daga magana. Allah ya yi nisa daga wannan magana. A nemi wani abu daga cikin halittun shi a ce shi ma abokin tarayya ne na Allah. Allah ya wuce haka nan, subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
Allah ta'ala ya ce, wa ma yattabi'u aktharuhum illa zanna, mahiyansu ba abin da suke bi sai zato. Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a, lalle zato bai wadatar da komi daga gaskiya. Inna Allah alimun bima yaf'alun, lalle Allah masani ne da abin da suke aikatawa. Mana wa ma yattabi'u mu'zamul mushrikina illa ma la ilma lahum bihi, mahi yawan mushrikai ba abin da suke bi sai abin da ba su da wani sani game da shi. Fama yattabi'una illa wahaman wa shakkan, ba abin da suke bi sai zato da shakku. Inna shakka la yaqumu maqamal ilm, lalle shakku bai tsayawa matsayin ilimi. Da ka ce kana shakku, to shikenan, ba magana ka sani ne ba. Mun gane ko? A da ka ce kana shakku, in ana neman a san abu sai ka ce to ni ina shakku, za ce a to shikenan, bari mu nemi wani, bari mu nemi wani. Saboda inda ake son a san abun, in aka kawo shakku, ai shikenan an kare. Yanzu ku tai ku sake neman sani. Mun gane ko? To kenan shi yasa shi shakku lokacin da ake neman sani to bai wadatarwa. Inna Allah alimun bima yaf'alun, lalle Allah masani ne da abin da suke aikata. La yakhfa alaihi shay'un, ba abin da ke boyewa gare shi, min af'alihim, na daga ayyukansu, wa sayajazihim alaiha, kuma haƙiƙa zai saka musu akanta. Na'am.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Allah ta'ala ya ce, wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillahi, bai yiwa wannan alqur'ani a kirkire shi daga wani koma bayan Allah, walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi, sai dai shi gaskantawa ne ga abun nan da ke gabanin shi, wa tafsilal kitabi, kuma rarrabewa ce ta littahi, la raiba fihi, babu kokanto a cikin shi, min rabbil alamin, ta lalle shi daga ubangijin halittu yake. Ma'ana wa ma yasihhu li hadha alquran an yukhtalaqa, bai yiwa ga wannan alqur'ani a kirkire shi. Wannan alqur'anin da yake cike da mu'jizoji, bai yiwa a ce kirkirar shi aka yi. Wa yunsabu ila ghairillah, a kirkire shi a danganta shi zuwa ga wani Allah, li'ajazin nasi daruratan anil itiyani bi mithlihi, saboda mutane a larurance sun gaza zuwa da kwatankwacin shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙalubale daban-daban su kawo irin alkur'ani in suna gani cewa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kirkira yayi, suka kasa. Kenan sun kasa. Walakinahu musaddiqun lima nazala min al-kutubi qablahu, sai dai shi alkur'ani mai gaskantawa ne ga abin da ya sauka na daga littattafai kahin shi. Wa mubayyinun, kuma shi alkur'ani mai bayyanawa ne, lima ujmila fiha min al-ahkam, ga abin da aka jumilce cikin ta na daga hunce-hunce. Fa huwa la shakka fihi, Dan haka shi Alqur'ani ba kokonto cikin shi, annahu munazzalun min rabbil makhluqati, cewa lalle shi Alqur'ani abin sabkarwa ne daga ubangijin halittu subhanahu wa ta'ala. Na'am.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala ya ce am yaquluna iftara, ko suna cewa ya kirkire shi ne? Qul, ka ce, fa'atu bi suratin mithlihi, to ku zo da sura guda ɗaya kwatankwacin shi. Wa da'u man istata'tum, ku kira duk wanda kuka samu iko, min dunillahi, kuma bayan Allah, in kuntum sadiqin, in hakkun kasance masu gaskiya. Mana bal ayaqulu haula'il mushrikun, ba haka ba, shi wa'ancan mushrikai suna cewa inna Muhammadan, lalle Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhtalaqa hadha alquran min nafsi, shi ya kirkiri wannan alqur'ani daga kan shi kenan, ma'ana shi ya zamna ya kirkira shi. Wa nasabahu ila Allah, sai danganta shi zuwa ga Allah. Kenan shi ya rubuta ayoyi, ya rubuta komai, sai ce a gashi Allah ya aiko shi da shi. Haka wai mushrikai ke cewa. Qul ayyuhar rasul raddan alaihim, ya kai wannan manzo mai girman daraja, kace kana mai mai da raddi gare su, in kuntu qad ataitu bihi min indi, in har na kasance na zo da shi wannan alƙur'ani daga wajen kaina, ni na rubuta shi, wa ana basharun mithlukum, alhali ni ma mutum ne kwatankwacin ku, fa'atu antum bi suratin min mithlihi, to kuma ai mutane ne, to ku zo da sura guda ɗaya kwatankwacin shi. Ai abun ba wani matsala ba ne, tunda shi mutum ne kuma mutane ne, shi ya kirkira, to kuma ku tai ku shiga cikin ƙure-ƙure ɗakin ku ku ƙirƙiro. Gane ko? Wannan shine ƙalubale na ƙarshe da Allah ya yi ma ainihin mushrikai game da Alƙur'ani. Suna ta cece ku ce annabi ya ƙirƙira. Na farko Allah ta'ala ya yi musu cewa qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Kaga duka ne. Allah ya ce ka gaya musu da suke ta ga Qur'ani kai ka kirkira shi, da a ce mutanen duniya da aljannun duniya su tattaru su haɗa ƙarhi da ƙarhi a kan su yo kwatankwacin wannan Alƙur'ani, Allah ya ce ba su iya kawo irin shi. Kenan nan su yo shi Alƙur'ani duka izu 60 ba su iya. Kuma Allah ya ce walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da sashen su ya kasance mai taimaka ma sashe. An gane ko? Mai balaga ya kawo, mai nahau ya kawo, mai fasaha ya kawo, mai larabci ya kawo, mai mantiki ya kawo, duk a haɗa ƙarhi da ƙarhi don a tattara Alƙur'ani, tun da Alƙur'ani ya tattara wa'an ga ilimomin. Mun gane ko? To Allah ya ce ba su iya. To suka kasa, sai ce to am yaqulu naftarahu qul fa'atu bi ashri suwarin min mithlihi muftarayat, bi ashri suwarin mithlihi muftarayat. Ko ciya suke dai shi ya kirkire shi, yanzu ku zo da sura 10. Can shi Alkurani ya kumshi sura 114, sun kasa kawowa. To a yanzu aka yadda musu 104, aka ce sayo sura 10 kawai kacal ta isa irin Alkur'ani ne a gani. In suka yi haka ya gwada kenan shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiri kayan shi, sun ga su sun yo shiru. To shine nan da kuma Suratul Baqara sai musu ƙalubale to su sayo sura guda. An gane ku? Qul fa'atu bi suratin min mithli wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithli. Sura guda ɗai ko kawo daidai da inna a'taina ko shiru suka kasa. To kina ashe wannan ya gwada cewa Alƙur'ani daga Allah yake, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kawai ɗan aike ne, amma ba shi ya kirkira ba.
Dan haka ya ce nan, fa'tu antum bi suratin min mithlihi, ku zo da sura guda ɗaya kwatan. Ƙarshen azzalumai ya kasance. Ma'ana falam yujibu, ya ce ba su karɓa ba, bal sara'u bi takdhibil qur'ani qabla an yatafahhamuhu wa yatadabbaruhu. Ba haka ba, sun yi gaugawa na ƙaryata Alƙur'ani kahin su fahimce shi, kahin su lura da shi, wa qabla an yahsula ma unziru bihi min al'azab, kahin abin da aka gargaɗe su na azaba ya tabbata. Wa qad iqtaraba ityanu zalika, haƙiƙa zowa haka kuma yayo kusa, cewa sun ƙaryata Alƙur'ani kenan, haƙiƙanin abin da zai biyo baya na uquba to yayo kusa ya kawo gare su. Mithlu hadha takdhib, kamar irin wannan ƙaryatawa dai, kazzaba al-umamu sabiqa, al'ummin da suka wuce suka ƙaryata, fa nazala biha ma nazala min al'azab, sai abin da ya sauka gare ta na azaba ya sauka gare ta. Fata'ammal, kayi lura, ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, kaifa kanat nihayatul umamil mukaddiba, yaya ƙarshen al'ummi su ƙaryatawa ya kasance. Faqad ahlakahumullah, haƙiƙa Allah ya halakar da su. Kenan su ma ba su tsere ma Allah za su yi ba. Na'am.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Allah ta'ala ya ce wa minhum man yu'minu bihi, daga cikin su akwai wanda ke yin imani da shi, wa minhum man la yu'minu bihi, daga cikin su akwai wanda bai imani ba da shi. Wa rabbuka a'lamu bil mufsidin, kuma Ubangijinka shine mahi sani da wa'anda suke mabannata. Ma'ana wa minal mushrikina man sayu'minu bil qur'ani qabla mautihi, daga cikin mushrikai akwai wanda zai yi imani da Alqur'ani kafin mutuwar shi. Kenan tun can da har yau ma, har yau cikin wa'anda suke kahirai masu karyata Alqur'ani akwai wanda kafin mutuwar shi zai dawo ya yi imani da shi. Wannan ita ce ɗabi'a, ita ce al'ada ta Alƙur'ani. Mai ƙaryata shi, wanda bai yi imani da shi ba, zai dawo ya yi imani da shi. Wa minhum man la yu'minu bihi inadan wa mukabaratan hatta yamut. Amma daga cikin su mushrikai akwai wanda bai yin imani da Alƙur'ani saboda tsaurin kai da girman kai har mutuwar shi. Kenan akwai wanda ya riƙe dindindin dan ra'ayin riƙau ne game da ƙin imani da Alƙur'ani. To kuma Allah ya kaddara mashi haka zai rayu, bai yi imani da shi ba har mutuwa. Wa rabbuka ayyuhar rasul, kuma Ubangijinka ya kai wannan manzo, a'lamu bil musirrina ala kufrihim, shine mahi sani da wa'anda suke masu dogewa akan kafircinsu. Wa sayujazihim ala kufrihim, kuma haƙiƙa zai saka musu akan kafircinsu. Na'am.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Allah ta'ala ya ce wa in kadzabuka, kuma idan suka ƙaryata ka, fa qul li amali wa lakum amalukum, ka ce aiki na na gare ni, kuma aikin ku na gare ku. Antum bari'una mimma a'malu, ku ba ruwanku daga abin da nake aikatawa, ana bari'un mimma ta'malun, haka ni ma ba ruwana daga abin da kuke aikatawa. Fa in kadzabaka ayyuhar rasul qaumuka, ya kai wannan mazo, idan mutanenka suka ƙaryata ka, fa qul lahum, to ka ce musu, li thawaba amali, lada aiki na tana gare ni, wa ana atahammalu tabi'ata amali, kuma ni ke ɗaukar nauyin abin da ke biyo bayan aiki na. Walakum thawabu amalikum, kuma kuna da lada aikinku, wa alaikum iqabuhu, kuma akan ku ne uqubar shi take. Kenan ma'ana kowa kenan aikin shi yana akan shi kenan.
Antum bari'una min iqabi ma a'malu, ku wa'anda za su barranta ne, ba ruwansu daga azaba abin da na aikata. Wa ana bari'un min iqabi ma ta'malun, ni ma ba ruwana daga azaba abin da kuka aikata. Kenan ma'ana azaba abin da na aikata, in har na aikata shi na laihi, ba za ta shahe ku ba, kamar yadda ni ma azaba abin da kuka aikata na zunubanku ba za ta shahe ni ba, ba ruwana da ita. Na'am.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Allah ta'ala ya ce wa minhum man yastami'una ilayka, daga cikin su akwai wanda ke saurare zuwa gare ka. Afa anta tusmi'u summa, shi kai ne zaka ji yadda kurma, walau kanu la ya'qilun, ko da sun kasance ba su hankalta. Ma'ana wa minal mushrikina man yastami'u ilayka, daga cikin mushrikai akwai wanda ke saurare zuwa gare ka, ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, idza qara'ata alqur'ana, in kana karanta alqur'ani, istima'an ghayra maqrunin bi qabulin wa id'anin, amma saurare ba wanda yake haɗuwa ba da karɓa ko kuma jayuwa. Kenan saurare na mutai mu ji me za ya cewa, mun gane ko, ba dan a yarda ba. Afa anta taqdiru ala isma'i man suliba sam'a, yanzu kai ne ke da iko akan ka ji yadda wanda an amshe mai ji, an zuware mai ji? Fakadhalika lan taqdira ala hidayati haula'i, haka ba za ka samu ikon shirye da wa'ancan ba, alladhina sammu an sama'il haqqi, wa'anda suka kurumce daga sauraron gaskiya, fala ya'qilunahu, dan haka ba su hankalta shi gaske. Min fawaidil ayat, wasu daga cikin fa'idodi da muka samu cikin waɗannan ayoyi. Fa'ida ta ɗai, alhadi ila alhaqi hidayata tawfiqin huwa Allahu wahdahu duna ma siwahu. Mai shiryarwa zuwa ga gaskiya, shiryarwa ta dace, to shine Allah shi kadai banda wani shi. Kamar yadda mun zo muka kawo aya, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan hidayatu tawfiqi ne. A baka gamdakatar ga ka shiryu ka kama addinin Allah, to wannan Allah ne kaɗai ke yi shi. Gane ko? Fa'ida ta biyu, alhathu ala tatallubil adilla wal barahin, kwadaitarwa akan neman dalilai da hujjoji, wal hidayati, da kuma shirya shirya, lil wusuli lil ilmi wal haqqi, dan akai ga ilimi da kuma gaskiya, wa tarkil wahmi wa zanni, da barin zato da kuma tsammani. Fa'ida ta uku, laisa fi maqduri ahadin an ya'tiya walau bi ayatin mithlul qur'an. Bai cikin ikon wani ya zo da ko da daidai da aya guda ɗaya ce kwatankwacin Alƙur'ani mai girma, ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar alkiyama. Kina har zuwa ranar alkiyama babu wani da ke da ikon ya zo da daidai da aya guda ta Alƙur'ani, babu shi. Fa'ida ta huɗu, safahul mushrikina, wautan mushrikai, wa takdhibihim, da kuma ƙaryata su, bi malam ya fahamuhu wa yatadabbaru, da abin da ba su fahimce shi ba kuma ba su lura da shi ba. Kenan wauta ce mushrikai suka yi, ba su tsaya ba suka fahimci Alƙur'ani, ba su tsaya ba suka lura da ayoyin Alƙur'ani, kawai da aka musu suka ƙaryata. Kaga wannan wauta ce. Yau duk abin da za a kawo maka, ka tsaya ka fahimce shi tukuna. Nan cikin fahimtar in gaskiya ne ka gane, cikin fahimtar in ƙarya ne ka gane ƙarya ne, to sa'an nan ne za ka tai ga zuwa ƙaryata shi. Amma ba da an kawo abu ka tunkuɗe ƙarya, ka tunkuɗe, to wani lokaci za a kawo ma gaskiya ka tunkuɗe ta. To wannan ita ce wautar da mushrikai suka yi na kai tsaye, kawai sai suka ƙaryata Alƙur'ani ba tare da sun fahimce shi ba, ba tare da sun karance shi ba. Allah ta'ala ce wa minhum
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Allah ta'ala ce wa minhum man yanzuru ilayka, daga cikin su akwai wanda ke dubi zuwa gare ka.
Afa anta tahdil umya, shi kai ne ke shiryar da makahi, walau kanu la yubsirun, ko da sun kasance ba su gani. Ma'ana wa minal mushrikin man yanzuru ilayka ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, daga cikin mushrikai akwai wanda ke dubi zuwa gare ka, bi basarihi az-zahir, da ganin shi wanda yake na bayyane, la bi basiratihi, ba da basirar shi ba. Kenan ganin shi wanga na ido, amma babu basira ta gane abu. Kenan ga ido kuru-kuru amma babu basira ta gane abun. Afa anta tastati'u tabsira alladhi suliba absaruhum, alladhina suliba absaruhum. Afa anta tastati'u tabsira alladhina sulibat absaruhum, shi kai ne ke da ikon ka ga ka sa su gani wa'anda an riga an zare ganin su, an amshe musu gani? Kai ke da ikon sa su su gani? Ba ka iya sa su su gani. Yadda za ka ganin makaho an amshe mai gani bai gani, ba ka iya sa shi ya gani. Hakanan wanda yake makaho na zuci, wanda za ka gwada mai hujja ga dalili ya ƙi gani, to ba ka iya kai ganar da shi. Duk dalilai da hujjoji da za ka kawo ka tattara su daga Alƙur'ani, shi bai ganin su. Wa kadhalika la tastati'u hidayata faqidal basira, to kamar haka ne dai ba ka iya shiryar da wanda yake ya rasa basira. Kenan ya rasa basira ta gane abubuwa, ta fahimta abin da ke daidai, ta fahimta abin da ke gaskiya daga abin da yake ƙarya. To duk wanda ya rasa wannan basira, to shikenan baka iya shiryar da shi. Za ka gwada mai hujja, ka tattara ta, ka gwada mai, amma shi bai gane ta, bai iya ɗaukar ta matsayin hujja ce. Allah ya tsare mu.
Na'am, الوقت.
Nan ne wurin kwana. To sai mu kwana nan. Abinda muka karanta daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladashi, inda muka yi da kuskure Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyara shi saboda gaba. Bukatocin mu duniya da lahira Allah ya biya mana. A roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana wannan ayyuka wanda suka rigaye mu akan su, tun daga iyaye da malamai da sauran abokai. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da gafara, ya sa aljanna ce makomarsu, ya haskaka kabaruransu. Wanda ga saura in cika ta zama na Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙon shi ya cika mana akan imani. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadodinmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa samu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Dukkan fitintunu Allah subhanahu wa ta'ala ya muna maganin su. Allah ya biya mana bukatocin baki ɗaya. Dukkan tsanance-tsanance da suka tsananta Allah ya kawo mana sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonka ka raba mu da talauci da zaman banza. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mana rayuwa mu albarka. Allah ka sa mu ƙasar mu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ka sauko mana da arziki da wadata cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala marasa lafiya mu wanda ke gida ko wanda ke likita, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara mana. Wanda suka rage mu Allah ka ji kansu da gafara, ka sa aljanna ce makomarsu. Mulkin sauran taka ta zama akan kai, ka cika mana akan imani. Allah subhanahu wa ta'ala ka karɓa mana ibadodin mu baki ɗaya, dukkan bukatocin mu Allah ka biya mana, kai ke biyan bukatoci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونسألك يا الله أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل شر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. اللهم اجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. اللهم اجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل كل هم فرجا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.